Kafin ku ji abubuwan da muka tafa da su, ga kanun labarai.
To Murtala, a yau ake sa ran jakadiyar Amurka a Majalisar Ɗinkin Duniya Linda Thomas Greenfield ta bayyana ƙirƙiro kujerun dindindin biyu ga ƙasashen Afirka da na yankin Pacific a kwamitin tsaro na majalisar. Ƙasar Australia ta buɗe, wato ta tuɓe kambin yabo na soji na wasu manyan kwamandojin tsaro. Shugaba Joko Widodo na Indonesia zai shafa makonnin ƙarshe na wa'adin mulkinsa a sabon babban birnin ƙasar Nusantara.
To bayan labaran duniya za ku ji cewa shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ICPC a Najeriya ya bayyana a gaban babbar kotun jihar Kano domin kare hukumar daga zargin take umarnin kotu kan binciken badakalar kwangilolin ƙananan hukumomi.
Kotu ta zauna kuma ta ba da odar cewa da gaba ɗaya waɗanda ake kai ƙararsu su dakata da neman waɗanda suka kai ƙara har zuwa lokacin da za a gama shari'a. Kuma abin takaici sai kasance har yanzu ba su daina ba. Ranar 9 ga wata da 10 ga wata da 11 ga wata sun neme su.
A jamhuriyar Nijar, al'amuran zirga-zirga sun fara dawowa a yankin Difa bayan ɗage dokar hana zirga-zirgar da hukumomin jihar suka yi. Za ku ji cikakken rahoton, haka kuma za mu kawo muku shirin Lafiya Uwar Jiki, amma yanzu sai a gyara zama domin jin kashin farko na labaran duniya.
Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da yamma, ga labaran, mai karantawa Hauwa Sharif. A yau ake sa ran jakadiyar Amurka a Majalisar Ɗinkin Duniya Linda Thomas Greenfield ta bayyana goyon bayan majalisar na kirkiro da kujerun dindindin biyu, ɗaya ga ƙasashen Afirka da wadda za ta zagaya tsakanin wato ƙananan ƙasashen tsibirai na Pacific masu tasowa a kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya. Yunkurin yin hakan na zuwa ne a ƙoƙarin da Amurkan ke yi na gyara dangantaka tsakaninta da Afirka, inda da dama ke cike da bacin rai ganin yadda Washington ke marawa Isra'ila baya a yaƙin da Isra'ilan ke yi da Gaza, da kuma hankoron zurfafa dangantaka da ƙasashen yankin Pacific da ke da mahimmanci wajen dakushe tasirin China a yankin. Thomas Greenfield ta shaida wa kafar labaran Reuters fatanta na ganin wannan yunkurin na ci gaba ta hanyar da za a iya cimma sauye-sauye a kwamitin tsaro a nan gaba, abin da ta bayyana a matsayin wani ɓangare na tarihi da shugaban Amurka Joe Biden zai bari. Ƙasar Australia ta tuba kambin yabo na soji daga manyan kwamandojin tsaro biyu da ake zargi da aikata laifuffukan yaƙi da aka aikata ƙarƙashin sa su a yayin tsawon lokaci da aka ɗauka ana yaƙi a Afghanistan. A yau Alhamis ministan tsaron Australia Richard Marles ya shaida babbar majalisar ƙasar cewa manyan jami'an soja da suka yi aiki a Afghanistan za su rasa kambunsu mai daraja a aikinsu bisa laifuffukan yaƙi da aka aikata a yayin yaƙin Afghanistan tsakanin shekarun 2005 da shekarar 2016.
When you command a unit, you will receive often the benefits and the accolades of what that unit does, irrespective of whether you're personally front line.
Minista Marles kenan yake cewa yayin da aka ce kai ne ke jagorantar wata runduna ko sashe, to kuwa dole ne ka girbi duk wani abin da aka shuka ƙarƙashin kulawarka, ko mai kyau ko akasin haka, ko da kana wurin a zahiri ko baka wurin.
And incidentally,
Shi ma ƙaramin ministan tsaron Australia Andrew Hastie tsohon soja ne da ya aiki a Afghanistan.
Those who are alleged to have shed innocent blood are alone responsible for that. I do not say this to absolve or condemn anyone.
Andrew Hastie kenan a ranar Alhamis ɗin nan yake shaida majalisar ƙasar cewa dole ne waɗanda suka yi sanadiyar zubar da jini su ɗauki alhaki da duk wani sakamako na jinan nan bayan Allah da ba su ji ba ba su gani ba. Ya ce ba wai ina yin Allah wadai da su ba ne, illa dai duk wanda ya ga hotunan waɗanda aka kashe ɗin, to fa dole ne shugabanni su tambayi ba'asi. A ranar Alhamis ɗin nan jami'ai a arewa maso gabashin Ukraine suka ce wani hari da Rasha ta kai da jirage marasa matuƙi a garin Konotop ya raunata akalla mutane 14. Harin ya kaikaici gine-ginen wuraren samar da makamashi da sauran gine-ginen jama'a, cewar jami'ai. Haka zalika dakarun na Rasha sun kaikaici wani harin jirgi mara matuƙi a yankin Kherson, inda jami'ai a yau Alhamis suka ce dakarun tsaron saman Ukraine sun harbo jirage marasa matuƙi guda huɗu. Dakarun Ukraine din sun ce baki ɗaya sun harbo adadin jirage marasa matuƙi 44 daga cikin 64 da Rashan ta yi amfani da su wajen kai hare-hare a sassan Ukraine. Ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
An jima kaɗan Hauwa za ta sake shigowa da ci gaban labaran duniya. To amma kafin nan, shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ICPC a Najeriya, Dr. Musa Adamu Aliyu, ya bayyana a gaban babbar kotun jihar Kano domin kare hukumar kan zargin cewa Jami'anta sun karya umarnin kotu na dakatar da wani bincike kan badakalar ba da kwangiloli da take yi a dukkan ƙananan hukumomin jihar 44. Ma'aikatar ƙananan hukumomin jihar tare da ƙungiyar shugabannin ƙananan hukumomi ta Algon ne suka gabatar da ƙarar, inda kuma suka yi ƙorafin cewa duk da umarnin kotun, hukumar ta ICPC ta ci gaba da binciken ta hanyar gayyatar wasu daga cikin shugabannin riko na ƙananan hukumomin jihar. Daga Kano, Mahmud Ibrahim Kwari ya aiko mana da ƙarin bayani.
Ƙungiyar shugabannin ƙananan hukumomi ta Najeriya Algon reshen jihar Kano da ma'aikatar ƙananan hukumomi ta Kano da kuma kantumomin ƙananan hukumomin na jihar Kano ne suka yi ƙorafi gaban kotun kan cewa hukumar ICPC da takwarata ta jihar Kano da ma hukumar 'yan sanda sun hana su rawar gaban hantsi. Ɗaya daga cikin manyan batutuwa da hada-hadar kuɗaɗen da kantumomi su 44 na jihar Kano suka yi shine batun sayan magunguna na ɗaruruwan miliyoyin naira kuma ta hanyar aringizan kuɗaɗe. Barista Shamsu Ubala Jibril shine lauyan masu ƙara.
Rana ce ta farko da kes ɗin ya zo a gaban kotu, kuma muka yi wa kotu bayani cewa a ranar 27 ga wata kotu ta zauna kuma ta ba da odar cewa da gaba ɗaya waɗanda ake kai ƙararsu su dakata da neman waɗanda suka kai ƙara har zuwa lokacin da za a gama shari'a. Kuma abin takaici sai kasance har yanzu ba su daina ba. Ranar 9 ga wata da 10 ga wata da 11 ga wata sun neme su. To shine muka ce to mun zo gaban kotu domin mu nemi kotu ta hana su ci gaba da shiga cikin wannan kes ɗin har sai sun yi biyayya ga kotu. Sannan kuma mun yi filing ɗin wasu applications kamar wasu bukatu kamar na su kansu ma EFCC, ICPC ɗin da public complaint wanda ba su bi wannan oda ɗin ba, to su ma a zo a tirsasa su bi odar kotu.
Sai dai a yayin zaman kotun na yau, shugaban hukumar ICPC Dr. Musa Adamu Aliyu San ya faɗa kotun cewa batun kashe kuɗaɗen al'umma babu hurumi shine babban al'amarin da hukumar ke kallo. Yana mai cewa kotun kolin Najeriya ta haramta wa kantomomi ko shugabannin riko na ƙananan hukumomi sarrafa kuɗaɗen ƙananan hukumomi a Najeriya.
Abin da muke kotu shine cewa wanda yake magana cewa an karya odar kotu, wani Abdullahi Aliyu Dederi, shi shugaban riko ne na ƙaramar hukumar Ƙaraye. Wanda muga wannan kotu cewa kotun kolin Najeriya a ranar 11 ga watan Yuli na wannan shekarar ta ba da hukunci cewa ba wani mutum a Najeriya da zai mulki ƙananan hukumomi a matsayinsa na shugaba mai riƙon ƙwarya. So kawai ana so a amfani da wannan kotun ne a fake a ci gaba da mulkin ƙananan hukumomi a jihar Kano ta hanyar wato waɗannan shugabannin riko. Wanda mu kuma a matsayinmu na hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ƙasa, wajibi ne mu tabbatar mun aiwatar da umarnin kotun koli.
Bisa amincewar ɓangarorin biyu, alkalin kotun mai shari'a Ibrahim Musa Karaye ya ce za a mayar da wannan batu zuwa ofishin babban jojin Kano domin ci gaba da shari'ar a wata kotun ta daban, la'akari da cewa kotunsa na aiki ne bisa tsari na wucin gadi saboda hutun da alkalai ke yi a halin yanzu. Mahmud Ibrahim Kwari, Muryar Amurka, daga Kano, Nigeria.
A gaida Mahmud Ibrahim Kwari, yanzu kuma ga Hawa ta dawo da ci gaban labaran duniya.
Daga ranar Alhamis ɗin ne ake sa ran shugaba Joko Widodo na Indonesia zai shafa makonnin ƙarshe na wa'adin mulkinsa a sabon babban birnin ƙasar Nusantara, a daidai lokacin da wasu ke bayyana shakku kan ci gaba da samar da gagarumin ci gaban da ake hasashe a aikin gina birnin da aka ware wa kuɗi dala biliyan 32. Gagarumin aikin da ake aiwatarwa a tsibirin Borneo ya sha fama da koma baya da ya hada da tsaiko wajen gine-gine, matsalolin da suka shafi filaye da rashin samun masu zuba jari daga ƙasashen waje. A watan Yunin da ya gabata ne manyan jami'ai biyu da ke kula da sabon babban birnin na Nusantara suka ajiye aiki. Ɗaya daga cikin manyan jami'an, Jokowi, ya jaddada a yau Alhamis cewa za a kwashe gwamman shekaru kafin a kammala ginin birnin na Nusantara. A ranar Alhamis ɗin nan Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta ce ta kwashe mutane kusan su 100 daga Zirin Gaza zuwa Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, da kuma yi kiran da a samar da wani tsari mai ɗorewa na fita neman lafiya ga dubban mutane da ke buƙatar kula. Wakilin Hukumar Lafiya ta Duniya a yankin da aka mamaye na Falasɗinawa, Richard Peeperkorn, ya shaida wa 'yan jarida cewa akwai buƙatar samar da ingantaccen tsari mai ɗorewa akan hakan. Peeperkorn ya ce akwai mutane 10,000 a Gaza da ke zaman jiran fita neman Magani. Hukumar ta kuma fitar da wani rahoto a yau Alhamis da ta ce kashi 1/4 na waɗanda aka raunata a yaƙin da ake yi a Gaza daga ƙarshen watan Yuli an ƙiyasta raunin nasu ya wato yana iya soyar da rayuwarsu da ke buƙatar kulawa a tsawon shekaru masu zuwa.
Labaran duniya kenan aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a Washington DC. A jamhuriyar Nijar yanzu haka al'amuran zirga-zirgar motoci daga ƙasashen waje sun fara dawowa a yankin Difa bayan ɗage dokar hana zirga-zirgar da hukumomin jihar ta Difa suka yi. Hukumomin jihar sun kafa dokar haramcin ne kan motocin da ke sufuri daga ƙasashen waje, musamman Najeriya, bisa dalilan yaƙi da matsalar tsaro, lamarin da ya yanke sufurin kayayyaki ya kuma jefa al'ummar yankin a cikin halin tsadar rayuwa. Daga Difa ga rahoton wakilinmu Haru Sule Rashidu.
To sai dai a halin yanzu gwamnatin jihar ta Difa ta ce bayan wani binciken da ta kammala a hukumance, ta nuna amincewarta na baiwa waɗannan motocin da ta dakatar har tsawon watanni 5 a baya akan su ci gaba da gudanar da ayyukansu na zirga-zirgar sufuri tsakanin jihar Diffa da sauran ƙasashen makwabta, bayan sun cika sharuɗan da hukumar jihar ta Difa suka umarce su da shi. Da hakan zai ba da damar shigo da isassun kayayyakin abinci a cikin jihar, sabanin kuma bayar da aka samu na karamcin motocin zirga-zirgar dakon ɗaukar kayayyakin abinci a lokutan baya, lamarin da ya jefa al'ummar jihar ta Difa shiga cikin wani yanayi na tsadar rayuwa. Alhaji Kyari Mustapha shine mai magana da yawun gamayar waɗannan ƙungiyoyi da suka tunkari hukumomin jihar ta Difa a lokutan da jihar ta faɗa cikin wannan matsanancin halin, ya kuma yi ƙarin bayani a game da nasarorin da suka samu ga hukumomin jihar.
Kashi 80 cikin 100 na bukatunmu mun samu. 20 ɗin da ba mu samu ba ma abu ne wanda ya shafi harkan tsaro, kuma tsaro na mu duka ne, shi yasa shi din gaskiya ba mu da ma korafi a kai. To dama babban damuwan da kuma yake damun mu da kuma yake damun jiha, akwai motoci da suke shigowa ta ɓangaren Najeriya da motoci da suke zuwa da lambobin waje, wanda su suna da kun kaya ne su da kansu a ƙasar su su kawo mana ci na Nijar. To da aka ce kasu shigo, sai zamanto kaya ya yi karanci. To alhamdulillah mun samu wannan daman, an ɗage musu doka, suna ɗauko kaya daga nan makwatan mu Najeriya kamar jihar Borno, Yobe, Jigawa, suna shigowa da shi nan, kuma sannan su sauke kuma su koma cikin aminci. Kenan kaya sun sauka saboda me? Bukatan kawo kayan da aka samu. A wannan gaban gaskiya muna gode wa magabatanmu a ƙarƙashin gwamnan jiha, muna musu godiya kuma mun ji daɗi da suka shurare mu.
To koya waɗansu daga cikin direbobin da ke gudanar da ma'amalar zirga-zirga tsakanin jihar Diffa da sauran ƙasashen ƙetare suka ji a game da ɗage musu wannan dokar da mahukuntan jihar ta Difa suka yi, gadi abin da suke cewa.
Sunana Amadu, direba ne na manyan motoci. Akwai motoci da dama wanda zan ce takarda bai cika ba, yanzu takardunsa ya cika. Gwamnatin Difa gaskiya ya yi iya gwargwadonsa, an samu kan abun. Daga nan Difa ina zuwa Chadi da Nigeria, a ta Libya ina zuwa, har ta Sudan muna tafiya. Daman kayan abinci shine iya abubuwan da muke dokowa.
Alhaji Umar Mamon direba ne mazaunin Difa. Mun jinjina gwamna namu na Difa akan ya sake wayansu motoci masu namban Najeriya. Yanzu haka suna shigo da kaya daga Najeriya zuwa Difa. Ba wani matsala yanzu haka.
A nasu ɓangare su ma 'yan kasuwa a nan Difa ya ba su kai da wannan mataki. Alhaji Ibrahim Dandale wani babban ɗan kasuwa ne da ke hada-hadar kasuwanci tsakanin jihar Diffa ta jamhuriyar Nijar da sauran ƙasashe makwabta, musamman ma tarayyar Najeriya, ya yi ƙarin bayani yana mai cewa.
Muna wa mai girma gwamna godiya, ya riga ya bamu muka samu motocinmu suke shigowa. Duka motocin nan manya ne na Najeriya da suke dakon kaya su zo nan Difa, in suka sabke manya na Chadi kuma su ɗauka su tafi. Yanzu kam alhamdulillah muna wa Allah godiya, muna wa mai girma gwamna godiya. Amma a lokaci na baya wanda muka gani, gaskiya mun shiga cikin wani ha'ula'i daga mu har masu sayan kayan nan. Shanu da ake tahiya da su ma har ya kasance motoci in suka zo ba su samun su fita da shanu. To yanzu da ikon Allah komi ya gyaru.
Wannan mataki da mahukuntan jihar Diffa suka ɗauka na ɗage wannan dokar ana ganin zai matuƙar tasiri wajen farfaɗo da tattalin arzikin jihar bayan wahalhalun da jihar ta tsinci kanta a lokutan baya sakamakon karamcin shigo da kayayyakin abinci da hakan ya haddasa karuwar farashin sa a cikin kasuwannin sassan jihar ta Difa. Harusu da Rashidu, murya.